Muhammadin ala alihi wa sahbihi ajma'in. Farko dai wanda ya cancanta mu gode masa shine Ubangijinmu. Ya Allah, mun gode maka. Ya Allah, muna gode maka. Ya Allah, iya rayuwarmu ka sa mu wanda za su gode maka. Kuma ina gode ma abin da kuke yi tatawu'i ne. Kuna yi ne don Allah. Ba yanda za a yi mutum zo da safe a nan har tashi da azar, abin zai ci mai gaga yana da iyali, Asabar da Ladi albashin kaji zaka yi dariya. Na san dai taimako kuke yi. Mana gode mai iyayen ko mazajen iyalanmu da suka ake koya masa nan matan. Abun takaici ne yanda ku Allah ya saka maku alheri. An tura mata suna karatu, wayansu za su zo karatun ba sa zuwa, shi da muka bibiya muka gan wannan. Mace ta tashi ta ce ta zo makaranta kuma ba ta zuba. Mun samu irin waɗannan. Ko dabba na an tura shi wata na a bibiya a gan me ake yi. Wannan shine dan adam. Waɗannan matan in sun gyaru wallahi ba shi kun wahala ba. Yadda matan suke sa aji ne suke damuwa. A taligingimun gidan da kuke fama da kishi, zama mu dai muke yi da su, da za ku ringa zuwa ku ƙarfafa mu, ku ce an samu canji a gida, kuna zaman lafiya, shi ku ƙarfafa mu. Amma wani tun da ya kawo iyalinsa nan bai taba takowa ba, shi ba albashi yake biya makarantar ba, ba shi da kishi ga matan ta je makaranta kuma ta je ba. Dan Allah ku taimaka. Yanzu matan na fa su maka ba zo da wuri ba kenan, saboda ba dokoki a makarantar. Shugabannin makaranta in ba ku yi dokokin ba, makaranta ba zai tafi ba fa. Kuna gan wahalar da ake gina, yanzu a yi kujera a yi fanci a zuwa ringa wasa da wannan karatun. Wanda ya ta da gaske a yi ko mutum biyu ne, sauran da ba sa yi a yanzu ya za a yi yau Lahadi a ce za a yi taro a sallama, kage kwarabi ma ba su zo ba. Wannan rashin doka ne a makarantar. Wanda kuka zo Allah ya maku albarka iyayenmu, Allah ya ba ku lada. Kuma in an ba ku tafi ku yi, ana so mata ne su ma bari bari su mata ne su ma su dan ji kishi. Da haka na abubuwa an ba ku aiki dan Allah duniya suke ji, ku karanta kafin ku zo ku yi. Saboda na san wanda ta karanta ta da ƙoƙari, amma tashi a yi karanta abu kafin a zo. Addu'an da nake maku, ku dubi Allah karatukan da muke yanzu da Allah kun je waje ku ringa yin sa. Kar mace ta sa hijabi ta zo ta yi karatu amma ta fito kuma abun bakin ciki. Ita an kama wanda suke zuwa bokaye, ta sa hijabi har sama da kasa. A sha abin da ke damun ta kar mata kishi, tana zuwa islamiyya amma mata kishi za ta saba ma Allah. To waɗannan maukaciya ce za maki kishi ki je boka boka amfani da kishi ga wuta baka. Ba abin da Allah ba zai maki ba, ba abin da ya damu Allah. Amma kin sallama ma wa Allah, miji ba zai yi ma komai ba, kishiya ba zai ba komai, kina da Ubangiji a jadda zaki shiga. Ki kwanta da hankalinki a duniyan nan. Amma masu zuwa nan har yanzu ba su daina bokayen ba. Wallahi mu duk talibin da ya zo nan ya je wajen bokaye, wala ba mu yafi masa, tashin kiyama za mu da ita. Kuma mun koya maku addu'a dai za a yi. Mazaje me za su gara mutum, mace ta raba mijinta, ta bar mijinta da ta je wajen bokaye. Bokaye fasikai ne, fajirai ne, ba mutane ba ne. Saka ba dalilin za ku zo ku cuce mazajenku ko ku cuce ka ku cuce ayanku. Saka muna so hutu mai zuwa ku kawo mana tunani. Yanzu ake kawo mana report a kauyuka, yara kanana masu 11, 16 suke kisan kai yanzu, suke kisan kai yanzu, suke shan ƙwaya, suke luwati. Abinda yara suke yi kenan. Ku ka haife su, ku yi tunani ya za a yi. Kuma al'umma ce, kun gaje na Aisha, kun ga na Jiga. Kar kawai ku zauna ba abin da kuke she kishi. Ku yi tunani ya za a yi da 'ya'yanku. Yanzu da kun zo yanzu ku ce to sati mai zuwa malam mu kawo 'ya'yanmu mazaje wanda suke da shekara 10 zuwa har abin nan a shirya da su, amma ba ku don wani tunanin. Shi an zo ne in ba a kowanne ma bata zo ba ta zai an gama gyara ke to duk wanda ba su zo ba, ba an ba su doka ba su yi ba, za su sallame su. Mata suna nan za a yi karatun. Ku dubi Allah, ku tuna, ku taimake mu da tunani, ku taimake mu da abin da za a yi al'umma, kuma ku yi wani abu wanda ku mutu Allah Ubangiji zai yafe mana mu da ku. Shawarawar za ku ringa kawowa.
Kofa a ofis na buɗe ke, muna da wani shawar ku kawo. Amma wata za ta shiga makaranta makana wuce gaida kai ma zai wai kulle take, kuma kare take ba kulle, tana zuwa wajen boka ta mana kulle mu da muke koya maka karatu. Sauraka waɗannan hijabi a tsakaninmu da ku na zance ba da shawara a buɗe ke. Kuma malaman ku fa wallahi saboda Allah suke koya muku. Ba abin da kuma da kanku kun faɗa. Kun ce akwai wanda ta yi wata shekara 3 ba ta biya. Kuma duk sun gama jami'a. Sun gama jami'a. Sun san da wasu doktora ma suka je. Har Malaysia sun tafi da wajen tafi Madina sun zo suna karatu sadaka suke maku. To abin da muke buƙata kafin a zo hutu ku ce da mu ‘ya'yan da kuka haifa da ‘ya'yan makotanku maza da mata, ku ce a tara ma malamai na a shirya da su. Ku ringa kawo tunani yadda za mu haɗu mu ci tare. Mazajen ku da suke bacci ku suna kuka talauci ku ba za su samu arziki ba, shi sun shirya da ku da al'ummanku. In baka da 'ya'yan kirki a gida mana ya za a yi, ku taimake mu iyayen mu ma. Ku ganda babun kunya ba ne ga waɗannan mata na wakilinsu. Da za a ce a zo za a ba da zai ba da 200,000. Amma duk wanda ya kawo mazansa za a karda su ba za a zo nan. A karɓar kallawa kuna lafiya. Amma na nan lahira ne ba kai lahiran ba. Karɓar kallawa ku ji tsoron Allah. Allah na ku taimake mu. Wallahi malam matan da kuke gani su ne iyaye, su ne za su kwanta mana hankali, su ne wanda za su gyara 'ya'yanmu, su za su sa mana nutsuwa. Dan Allah ku dinga bibiya abin da suke yi. Ni abin da zan gaya muku kenan dan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ina da abubuwa kasa zan zo.